Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. A karon farko Rashida Mai Sa'a ta fito ta yi kace-kace da Naziru Sarkin Waƙa sakamakon irin fariyar da yake yi, inda a yanzu haka mai sauraro ka sani mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin abin mamakin da Naziru Sarkin Waƙa ya yi a kan gorin motar da aka yi mai na cewa Rarara ya siyi mota wacce bai da kuɗinta. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙar da ya tashi siyo mota sai ya siyo wacce za ta sayi ta Rarara sau biyu har da canji, kamar yadda ya bayyana cewa ba ma niyyar siyan motar yi ba, kawai don ya kare wa fans ɗinsa mutunci ya sayi motar. Inda a yanzu haka Rashida Mai Sa'a ta fito ta yi kace-kace da Naziru Sarkin Waƙa akan haka, ta bayyana cewa ko ya ƙi ko ya so Rarara ya fi shi kuɗi har duniya ta naɗe. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ga yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yau ake yin ta. Rikici yana nema ya ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rashida Mai Sa'a. Sakamakon yadda mutane da yawa suka ji yadda Rashida Mai Sa'a ta fito ta yi yamaɗiɗi a kan Naziru Sarkin Waƙa ya sai mota, fariya yake ba wani abun ba, kuma har ya mutu Rarara ya fi shi kuɗi. A yanzu haka mutane da yawa sun gaskata maganar Rashida Mai Sa'a, inda suka bayyana cewa Naziru Sarkin Waƙa ko ya ƙi ko ya so har ya mutu Rarara ya fi shi kuɗi kuma ba zai taɓa taddo shi ba. Inda a yanzu haka wannan motar da Naziru Sarkin Waƙa ya siya ta yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa, inda Nazirin ya bayyana cewa bai ma tashi siyan mota ba, nan gaba idan ya tashi siya motocin da zai siya sai an yi mamaki. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon na Rashida Mai Sa'a domin ka tsaya ka saurara, za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da haka. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken bidiyon domin ka saurara ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da dai na ce zan yi shiru, amma bakina wallahi ba zai iya yin shiru ba. Ina son in yi magana akan wannan magana ta habaici da wani mawaƙi yake wa Dauda Kahutu Rarara. To, duk da dai gaskiya ni ban fiye sa irin bakina akan wannan abun ba. Amma abu na farko da nake so ka sani, wannan maganar zancen fariya fa da kake yi, wai ka ɗauko mota ka rinƙa cewa wani an yi wa wani masoyinka saboda shi wai za ka yi magana saboda ka kare mishi mutuncinsa, ka ɗauko mota kake cewa wai wannan motar za ta ci wannan mota guda uku. To ni abin da nake so ka gane, magana ta domin Allah, wallahi tallahi da kaƙi da kaso, wallahi Dauda Kahutu Rarara ya riga ya sha gabanka. Ya riga ya sha gabanka. Abu na farko da nake so ka gane, an yi mawaƙan Hausa da yawa da suka yi shura industry. Magana ta domin Allah, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma wallahi duk tashin da suka yi, da ɗaukakar da suka yi, da mutanen da suka riƙe, da mabiyan da suka riƙe, da damar da suka samu, wallahi ba wanda ya samu irin damar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya samu. Wannan magana ne maka ne har cikin raina. Kana fitowa kana nuna hassada ka iri-iri. To ita fa ɗaukaka, barka ji in gaya maka. Wallahi tallahi ba mutum ne yake bawa kansa ba, Allah ne yake bayarwa.
Kuma Rarara ba shi da wani boka ko malami da zai mishi abin da yake yi a wannan ƙadamin. Wallahi Allah ne yake mishi, kuma lokaci ne. Kuma ka bari ka ji in faɗa maka wani abin da baka sani ba. Wannan mota da ka gani, ita ka gani, ai a cikin motocin da Rarara yake hawa, wannan motar ma wallahi ƙaramin mota ce, kuma mota ce ta zamani wacce ake yin ta ta yayi, shi yasa har kaga an yi posting ɗinta ana yin abin ma an ɗauke shi wasa da dariya. Amma ka kalli jerin convoy ɗin, wallahi Rarara wallahi ya fi wani gwamnan kuɗi. Kuma a gwamnoni ma wallahi akwai gwamnonin da yawa da ya fi su capacity. Ko ka yadda ko kar ka yadda, da an ƙi da an so dai, uwar turare kwalba. Kuma Rara shine shugaban duk wani mawaƙi na Hausa. Domin kwa lokaci shi ya nuna, Allah ya riga ya nuna shi. Idan za ka sai G-Wagon guda 10, wallahi baka haɗa motocin da Rarara yake da su ba. Kai iya wannan ce ka siya ƙwaya ɗaya, ka ɗauko ta kake ta fariya a kanta, kake nuna wa mutane. Ai barka ji in gaya maka, wallahi me shi baya faɗa. Wallahi me shi baya faɗa. Kuma kan jama'a ku yi tunanin wai na shiga wai ko zan tare wa Rarara faɗa. Wallahi ni ba tare mishi faɗa zan yi ba, gaskiya na ke faɗa. Ko yanzu Rarara ba daidai ba, wallahi sai na kafa kyamara na faɗa mishi gaskiya. Idan ban kirawo shi ma a waya na.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka kuma kai tsokaci dangane da yadda kake ganin Rashida Mai Sa'a ta fito ta magantu dangane da Naziru Sarkin Waƙa. Haka zalika wasu da yawa mutane sun bayyana cewa wannan lamarin da mutane da yawa suke gani cewa Naziru Sarkin Waƙa ya yi lamari ne ba na wasa ba, domin wasu da yawa sun bayyana cewa abin da yake tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rarara gaba ce ta son kowa ya wuce wani, inda a yanzu haka Naziru ba zai yadda ya Rara ya fi shi kuɗi ba, haka zalika shi ma Rarara ba zai yadda Naziru ya fi shi kuɗi ba. Wasu da yawa suna la'akari da cewa Dauda Kahutu Rarara mawaƙin siyasa ne, haka zalika kuma shugaban ƙasa yake waƙa, wanda mutane da yawa suke ganin cewa hakan ne zai sa ya fi Naziru Sarkin Waƙa kuɗi. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙa sarakuna yake waƙa, ba iya 'yan siyasa ya tsaya ba. Amma kuma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa kuɗin da Dauda Kahutu Rarara zai samu ba lallai Naziru Sarkin Waƙa ya samu ba. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da wannan rahoton da ka saurara? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamari, haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan waɗannan rahotannin da ya saurara. Kai ma a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a kan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.